Mai baiwa gwamna shawara na musamman kan ba da ilimi kyauta, Dr. Kabiru Shehu, ya yi kira ga jama'a da su dafa ƙoƙarin gwamnati na samar da ababen rayuwa ta hanyar sanya idanu akan ayyukan da ake gudanarwa a yankunan su daban-daban. Dr. Kabiru Shehu ya bayyana haka ne a wurin taron tattaunawa akan ayyukan da gwamnati ta aiwatar a cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2022. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na ɗauke da ƙarshen wannan rahoto.
A lokacin taron an gabatar da rahoton bibiyar ayyukan da gwamnati ta yi a masarautun Kano da Rano da Bichi da Ƙaraye da Gaya a zango na biyu da na uku na kasafin kuɗin bana. Da yake jawabi a wurin taron, mai ba gwamna shawara kan ilimi kyauta kuma dole, Dr. Kabiru Shehu, ya shawarci jama'a da su dafa ƙoƙarin gwamnati na samar da kayan more rayuwa ta hanyar sanya idanu a ayyukan da ake yi a garuruwansu.
Alhamdulillah, abin da jama'a za su taka rawarsu ita ce su tabbatar da cewa duk ayyukan da aka yi a garuruwansu ko a ƙauyukansu, su tabbatar da cewa wato aikin ba na gwamnati ba ne, aikin nasu ne. Su kare wannan aiki da martabarsa da kyansa, su tabbatar da cewa sun alkinta shi saboda su ɗauka kamar ba ma kamar ba ne, nasu ne don su aka yi. Wannan ita ce matsalar da muke da ita. Kuma zamani ya zo wanda yake ya kamata a ce ana zagayawa guri-guri da a nemi abubuwan da mutane suke buƙata a yi musu a garuruwansu da ƙauyukansu, don idan an yi a tabbatar da cewa su ɗauki wannan al'amari da aka yi musu tamkar nasu, su kare shi.
A jawabin da suka yi a wurin taron, Malam Safiyanu Lawan Bichi da Dr. Auwalu Halilu sun lissafto ayyukan da gwamnati ta yi rawar gani daga cikin ayyukan da aka bi diddigin su da wanda ya kamata a ƙara ƙoƙari. Tun da farko Malam Yunusa Hamza na ofishin PAL ya ce nan ba da jimawa ba za a samar da na'ura da za ta taimaka wa 'yan ƙungiyoyi su riƙa bibiyar ayyukan gwamnati a faɗin jihar Kano. Taron ya samu halartar 'yan ƙungiyoyin ci gaban al'umma da jami'an gwamnati da kuma 'yan jaridu. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.